Shekara 10 da ta wuce ina yar da ɗan saurana dai haka, ban ɗan ƙarasa ɗan tsufa ba. A 20 maka da ta wuce, wallahi tallahi duk wanda ya gani masu mota horn su tsaɓi, ka san da ɗan yi kyau ai kana ganin ya ka san
Kin yi kina da kyau ko?
Wallahi ga maka sai a ce bit a tsaya. A'a, sai in ji an ce za a ɗauke ni. A'a, na ce ko wannan haka ake iskanci?
Yanzu tsaya da in tambaye ki.
Bari in ƙarasa maka.
Dai a wannan lokacin kin ga wasu abubuwa da ba su dace ba amma kika daure kika yi juriya.
Sannan kuma a lokacin akwai masu yawa sannan kuma yawa za ka ji, sannan kuma sai mutum ya zo yana saka da iskanci, ce wai ni rubutawa ake a goshi na yar iska ce kafin na shiga fim fa kenan fa. Ina na to ba iskancin nan ba inda ba a yi.
Ma'ana abin da ke so kice shi maraji maraji ne ko yana fim ko baya fim.
Wataƙila a haka ya shigo.
Ah,
Na gane.
To wai yauwa abin da nake so in ji shine da Malama Kyauta yanzu bayan kin girma a cikin wannan sana'a taku ta fim.
To yauwa.
Ba dai bayan na girma ba, da girma na fa na shiga.
Yanzu ai kin zama dattijuwa a cikin masana'antar.
Tana nufin yana nufin yauwa
Ɗazun nan kika faɗi ɗan shekarunki.
A da girma na shiga, da girma.
Tambayar da nake so in yanzu akwai wani ƙalubale da kika fuskanta bayan kin jima a cikin harkar a yanzu? Misali za ki ga ko kamar akwai wani abu da kike gani ko wani ma ya zo neman aurenki aka ce a'a kina fim ko wani abu makamancin haka?
To, ni dai barin gaya ma gaskiya. Kaga bana? Kaga bana? Masu yi min waya za su aure ni suna da yawa. Ni ne ce da ‘ya'yana na ce kun ga ina ƙara tsufa ina samun masu aure na faɗa musu haka. Wallahi ka san ‘ya'yana ni suna abokan hira na. To ban da ƙawa ban da wanda zan faɗa. Haka muke dinga hira, ni ba wani ma ba aure ni ba me. Ko za kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba kan ma aure ni a bannin ƙarasa tsufa na a haka da mai zan maka ban na aure ka. Wanda ci gaba da a ai aure aure sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ki da burin ƙara kenan. Ki ƙara yi zuwa yi?
Aure kuma rahama ne. Aure kuma yana sa mace ta samu nutsuwa. Ni ma da na huta da yawon gantalin nan kullum ni ce DJ, ni ce MC, ni ce aiki.
To wai waɗanne sana'o'i kika yi daga tasowarki zuwa yanzu?